Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Matsatsubi littafi na biyu, kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. To amma fa idan na yi tunani sai na ga cewa ba mu da wata mafita, don haka dole ne na miƙa ta, in ba haka ba kuwa rayuwarmu da ta iyayenmu na cikin haɗari. Yanzu ku mece shawarar ku bisa abin da kuke ganin zai fishe mu? Lokacin da Bardil Bagon suka ji wannan tambaya, sai hankalinsu ya ƙara ɗagunzuma fiye da koyaushe. Duk suka yi shiru suna juya al'amarin cikin zukatansu. Bayan dogon nazari sai Bardil ya ɗago kai ya dubi jarumi Nazmir ya ce, "Ya kai abokina, hakika maganar ka abin duba ce matuƙa. To amma ka yi sani cewa yanzu yanke hukunci a gare mu yanzu ya fi komai haɗari. Ni a tunanina zai fi kyau mu bari mu isa gida, in ya so sai mu yanke wannan shawara bayan mun miƙa gimbiya ga sarki." Wadda jan haka sai Bagon ya ce, "Ƙwarai kuwa, wannan shine abin da ya fi cancanta gare mu." Da wannan shawara aka yi amfani, wato daga wannan rana su jarumi Nazimur suka ci gaba da tafiya ba dare ba rana. Sai dai kawai idan sun gaji siya da zango. Bayan wata da watanni ne suka iso ƙasarsu. Yayin da suka iso bayan gari, dare ya raba, don haka sai suka tsaya suna shawarwari akan shiga gari yanzu ko kuwa su bari sai gari ya waye. Ko da muhawara ta yi yawa tsakaninsu, sai jarumi Nazimur ya ce, "Shin wane ne shugaba a cikin tafiyan nan tamu?" Bardil da Bagon suka ce, "Kai ne shugaba, jarumin jarumai." Nazimur ya yi murmushi ya ce, "Tun da haka ne, ni yanzu nake son mu shiga cikin garin nan, kuma ba za mu shiga ba sai mun ɓatar da kamanninmu domin mu san irin sirrin abin da gari ke ciki, don kada mu faɗa cikin tarkon sarki. Kamar yadda kuka sani cewar marigayi mahaifin Gimbi Alizayya ya roƙe ni da na fara nuna kansa ga mahaifina tare da yi masa bayanin cewar ya sallama rayuwarsa don ceto ta. Don haka idan muka isa cikin gari, babu inda za mu fara zuwa face gidanmu don riskan mahaifina. In ya so da safe sai mu tafi gidan sarki mu miƙa masa Gimbiya Lizayya." Yayin da jarumi Nazir ya zo nan a zancensa, sai Gimbiya Lizayya ta dube shi idanunta cike da hawaye ta ce, "Yanzu da hannunka za ka dinƙa ni a hannun azzalumin sarki wanda ya zama sanadiyyar mutuwar abokanku waɗanda kuka shaƙu ainihin tun yarinta. Ka tuna fa cewa a sanadin wannan azzalumin sarki ne mahaifina ya mutu, kuma a sanadinsa ne aka yi asarar dubunnan rayuka, kuma a sanadinsa ne kuka rabu da iyayenku da danginku tsawon lokaci, kuka jefa kanku a cikin muguwar rayuwa mai mugun haɗari. Ni kam da daina zama matar wani sarki gwara na mutu tsuntsaye su cinye gawata, ya zama na amince da tarihina a duniya har abada." Lokacin da Gimbiya Lizayya ta zo nan a zancenta, sai hankalin su jarumi Nazimur ya tashi, suka yi shiru cikin matuƙar damuwa da kokonto. Bayan ɗan gajeren tunani sai jarumi Nazimur ya dafa kafaɗinta a karo na farko tun haɗuwarsu. Suka tsira juna ido ya ce, "Ya ke Gimbiya sarauniyar kyawawan duniya, ki kwantar da hankali, ki sani cewa ni jarumi Nazimur na yi miki alƙawari cewa har abada ba zan bar rayuwarki ba a cikin ƙunci da baƙin ciki. Lallai zan kuɓutar da ke kuma na mayar da ke ƙasar ku don ki sadu da mahaifiyarki, ki ci gaba da rayuwarku ta sarauta kamar da a cikin ƙasar ki ta haihuwa." Wadda jin haka sai Gimbiya Lizayya ta yi murmushin yaƙi, sannan ta ce, "Duk wannan ba zai burge ni ba face ka hana faruwar aure a tsakanina da azzalumin sarkinku." Nazimir ya yi shiru bai ce komai ba, domin ya san cewa shi kan bai isa ya hana wannan aure ba. Yayin da Lizayya ta ga jarumi Nazimir ya yi shiru bai ce komai ba, sai zuciyarta ta karaya ta ci gaba da zubar da hawaye. Ta ce, "Shikenan, ku yi duk yadda kuke so, amma ku sani cewa na gama yanke shawara cewa lallai a ranar da aka ɗaura aurena da sarki zan kashe kaina." Daga wannan furuci Lizayya ta tsuke bakinta bata ƙara cewa komai ba, kawai sai ta koma gefe guda ta ci gaba da kuka abinta. Nan fa su jarumi Nazimur suka shiga cikin sabon tashin hankali da matuƙar damuwa. Sai da suka shafe rabin sa'a suna masu tunanin mafita, amma babu. Kawai sai jarumi Nazimur ya bada umarnin kowa ya sauya kamanninsa. Nan take aka bi umarnin. Ita kanta Gimbiya Lizayya sai da aka batar da kamanninta, duk da tsananin kyawun nata ya disa shi aka mai da ita mummunar gaske. Bayan an gama wannan shiri ne suka hau da kansu suka nufi ƙofar gari. Da zuwa suka ƙwanƙwasa ƙofar, mai gadi ya leƙo ta cikin wata mitsitsiyar taga ya dube su ya ce, "Su waye ku, kuma daga ina kuka fito har da kuke ƙoƙarin shigowa a tsakiyar dare haka?" Jarumi Nazir ya maƙe muryarsa ya ce, "Mu manzanni ne da ƙasar Maskol. Mun zo da saƙo na musamman ga sarki daga hannun sarkinmu." Ko da jin haka sai mai gadin ya rufe wannan mitsitsiyar taga. Jim kaɗan sai suka ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar gaba ɗaya. Ita dai wannan ƙofar shiga gari ta kasance ƙatuwar gaske, domin tsawonta ya kai kamu 100.
600, haka kuma faɗinta ya kai kamu 700. An yi ta ne da zunzurutun ƙarfe mai kauri da nauyin tsiya. Mutum 40 ne ke buɗe ƙofar, waɗanda suka kasance ƙarti majiya ƙarfi. Bayan an gama buɗe ƙofar, sai su jarumi Nazmir suka ga dakaru sama da mutum 100,000 a tsaitsaye bisa dawakai sun yi sau-sau a gabansu, kuma gaba ɗayansu cikin shirin yaƙi suke. Ba a bar jarumi Nazmir sun wuce ba sai da aka kawo fitila aka haske fuskokinsu, aka yi nazarinsu sosai. Bayan hakan ma sai aka haɗa su da wasu dakarun mutum 50 don su wuce da su kai tsaye zuwa gidan sarki. Yayin tafiya gidan sarki ne zuciyar jarumi Nazmir da ta abokan tafiyarsa ta cika da mamaki, domin ba su san dalilin wannan tsatsauran matakin tsaro ba da aka ɗauka a garin. Haka kuma sai suka kasance cikin fargaba, domin idan suka bari aka kai su gidan sarki kai tsaye, an tarwatsa shirinsu gaba ɗaya. Nan fa suka fara tunani da saƙe-saƙen zuci, dabara dai ba ta faɗo musu ba, har suka shigo wata siririyar hanya mai tsitsiya matsatsiya. Sai da suka zo tsakiyar hanyar sannan jarumi Nazmir ya dubi Bardal da Bagon ya yi masa wata irin inkiya, su ma sai suka yi wa sauran baradansu. Cikin gaggawa Nazmir, Bardal da Bagon da baradansu suka zare takubba suka afka waɗannan barade 50 masu yi musu rakiya zuwa gidan sarki. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa 120 ba suka kashe su gaba ɗayansu, ba wanda ya tsira. Nan da nan suka kwashe gawarwakinsu suka jefa cikin wata tsohuwar rijiya wacce babu ruwa a cikinta suka rufe. Sannan suka sauya hanya suka nufi gidan mahaifin jarumi Nazmir, wato Sadauki Halifa. Abinka da 'yan gari, duk inda suka ɓullo suka ga dakarun tsaro sai su sauya hanya. Haka dai suka yi ta kauce-kauce da raɓe-raɓe har suka iso gidan sarki, gidan Sadauki Halufa, ba tare da wani ya gansu ba. Ko da suka hango gidan a kulle kuma suka ga dakarun sarki a ƙofar gidan a tsaitsaye suna kai komo, sai suka laɓe suka tsaya suna mamaki. Jarumi Nazmir ya dubi su Bardal ya ce, ya ku abokaina, ku yi sani cewa ruwa baya tsami banza. Lallai akwai wani mugun abin da wannan azzalumin sarki namu ya shirya a kanmu. Yanzu menene abin yi? Bardal ya yi gajeren tunani sannan ya ce, bai kamata mu yi komai ba face mun gano abin da aka shirya a kanmu. Ina ganin zai fi kyau mu je gidana da kuma gidan Bagon don mu ga halin da suke ciki, tunda mun ga halin da gidanku ke ciki. Ba tare da wata gaddama ba suka tafi gidajen biyan. Abin da suka gani a gidan su jarumi Nazmir shi suka gani a gidan su Bardal da Bagon. Nan fa hankalin su ya ɗugunzuma ainun, suka rasa abin da za su yi. Daga can sai dabara ta faɗo musu, suka haura gidan wani maƙocin Bagon wanda ya kasance tsoho ɗan shekara 84, ana kiransa Hamlabi. Lokacin da suka shiga, Hamlabi na ta sharar bacci har da munshari, kai ka ce wata dabba ce ke gurnani. Sai da suka zo kansa suka tsaya bai sani ba. Nan take Bagon ya bugi tulelen cikin Hamlabi mai kama da ƙwarya. Hamlabi ya farka a firgice. Ko da ya ga zarata a gaban sa riƙe da takubba tsirara, sai ya taƙarƙare zai ƙwala ihu. Cikin sauri Bagon ya toshe masa baki da hannu ya ce, kada ka yi ihu ya kai Hamlabi, ka yi sani cewa ni ne Bagon maƙocinka, waɗannan kuma su jarumi Nazmir ne abokaina da kuma sauran dakarun nan waɗanda sarki ya haɗa mu da su don zuwa ɗauko Gimbiya Luzaiya a can ƙasarsu. Ko da jin wannan batu sai jikin Hamlabi ya kama karkarwa, alamun tsoro ya bayyana ƙarara a fuskarsa. Cikin sanyin jiki Hamlabi ya miƙe tsaye, ya je ya ɗauko fitila sannan ya zauna ya dubi Bagon ya ce, ya kai maƙocina, yaya aka yi kamanninka suka sauya haka gaba ɗaya? Na rantse da darajar tsufana ko kaɗan fuskarka ba ta yi kama da ta maƙocina Bagon ba. Haka kuma su ma waɗannan abokan tafiya taku ba su yi kama da su jarumi Nazmir ba. Amma kuma gaskiya na ji cewar muryarka na nan kamar yadda na santa. Ko da jin wannan batu sai Bagon ya yi murmushi, nan take ya ɗebi ruwa ya wanke fuskar tasa, sai ga kamanninsu sun bayyana ƙarara. Al'amarin da ya jefa tsoho Hamlabi cikin matuƙar mamaki kenan, ya buɗe baki ga lala yana kallon sa. Daga can kuma sai ya ajiye zuciya ya dubi Bagon ya ce, hakika kun yi babbar hikima, in ba don kun ɓatar da kamanninku ba da tuni yanzu kun daɗe da zama gawarwaki. Wadda jin haka sai mamaki ya kama su Bagon. Nazmir ya ce, ya kai wannan tsoho, wai shin me ke faruwa ne? Ka sani cewa mun je gidajenmu mun iske su a kulle, kuma dakarun sarki na gadin su. Yayin da tsoho Hamlabi ya ji wannan tambaya sai ya gyara zama gami da gyaran murya, kuma sai ta muryar tasa ƙasa-ƙasa. Ya ce, bayan tafiyar ku zuwa birnin Sigin Biyali wani hatsabibin boka ya bayyana a ƙasar nan, kuma ya nuna wa sarki duk abin da ya faru gare ku a cikin wani madubin tsafi.
Duk yaƙin da kuka yi har da yadda mahaifin Gimbiya Luzaiya ya sallama kansa gare ku, ka sare kansa, kuka sare kansa kuka taho, mun gani a wannan madubin tsafin. Kai na taƙaice muku labari da har su lokacin da Gimbiya ta faɗa ƙasan tsaunin nan don kashe kanta, jarumi Nazmir ya bi ta kawo zuwa haɗuwar ku akan dutse. Dutsen nan inda Nazmir ya harbe barewa, duk kowa a garin nan ya gani a cikin madubin tsafinsa. A cikin madubin tsafin can a fadar sarki. Bayan an gama ganin hakan ne Boka Sharmadu ya sanar da sarki cewa kada ya kuskure ya bar iyayenku da ku a raye, muddin ya haka kuwa har abada ba zai auri Gimbiya Luzaiya ba, kuma ku ne za ku zama sanadiyyar ajalinsa. A dalilin haka ne sarki ya sa aka kamo iyayenku gaba ɗaya, aka kai su cikin turakarsa, aka ɗaɗɗaure da sarƙoƙi. Yanzu haka ana jira ne ku iso a kama ku a haɗa ku da shi a kashe shi. A kashe lokaci guda. Don haka dokar Boka Sharmadu ta kasance bisa wannan dalili ne. Na yi mamaki matuƙa da na ganka a cikin gidana, don na san cewa an saka matakan tsaro masu tsauri a kan shin ma aka kuka shigo nan ba tare da an kama ku ba. Ina mai yi muku ta'aziyya bisa rashin abokananku kuma masoyanku waɗanda kuka taso tare tun yarinta. Sa'ad da tsoho Hamlabi ya zo nan a zancensa, sai idanunsa suka ciko da ƙwalla domin tausayin su jarumi Nazmir ne ya turnuƙe shi. Jarumi Nazmir ya dafa kafaɗar tsoho Hamlabi ya ce, ya kai wannan tsoho, hakika ka taimake ni, ka taimake mu da ka sanar da mu halin da ake ciki. Yanzu wace irin shawara za ka ba mu domin mu tsira da rayuwarmu da kuma rayuwar danginmu? Tsoho Hamlabi ya yi shiru bai ce komai ba, yana tunani. Nan take Bagon ya shiga tunanin matarsa Musulayya, wacce ya tafi bari da tsohon ciki, wadda a halin yanzu bai san halin da take ciki ba. Shi kuwa Bardil sai ya shiga nasu tunani. Jarumi Nazmir ya katse musu tunani da cewa ba mu da isasshen lokaci na tunani mai zurfi. Ya kai tsoho Hamlabi, me za ka iya cewa da mu yanzu? Hamlabi ya ajiyar zuciya ya ce, shawarar da zan ba ku guda ɗaya ce. Kasan lallai kada ku je gidan sarki sai kun tabbatar kun fara zuwa ɗakin bauta inda Boka Sharmadu yake, ko riske shi kun kashe shi. Muddin yana raye ba za ku iya kuɓutar da iyayenku da danginku ba daga gidan sarki. Kun sani cewa kashe Boka Sharmadu daidai yake da neman jaki mai ƙaho. Babu wani abu da zan iya sake faɗa muku face da yi muku fatan samun nasara. Kuma ina roƙo a gare ku da ku hanzarta barin gidana don kada ku shafa mana kashin kaji. Babu wani lokaci da zan iya sake faɗa muku face da yi muku fatan samun nasara. Kuma ina roƙo a gare ku da ku hanzarta barin gidana don kada ku shafa min kashin kaji. Yayin da tsoho Hamlabi ya zo nan a zancensa, sai su jarumi Nazmir suka yi tsoro-tsoro suka hau duban juna. Bardil ya yi ajiyar zuciya ya ce, hakika a nan nahiyar ba mu san irin ƙarfin bokaye ba. Amma ga yadda nake samun labarin sun kasance ababen tsoro. Kai an ce ma idan boka ya bunƙasa yana zama ubangijin mutanensa saboda tsananin tsoro da girmamawa gare shi. Ashe kuwa faɗa irin wannan da irin waɗannan mutane ba ƙaramin bala'i ba ne. Ko da jin haka sai jarumi Nazmir ya ce, ai ko komai bala'insa ba za mu kasa tunkararsa ba. Ai dama yanzu haka rayuwarmu na cikin ɗayan biyu, ko dai mu mutu ko kuma mu rayu. Tsakaninmu da sarki sai gaba sai yaƙi, ko dai ya ga bayanmu ko kuma mu ga bayansa. Ku tashi mu tafi ɗakin bauta don mu riski wannan shegen tsinannen boka, mu fara ƙaddamar da shi, sannan mu tunkari gidan sarki. Gimbiya Luzaiya kuma ba za mu bayar da ita ba face ɗayan mu baya numfashi a doron ƙasa. Jarumi Nazmir ya ɗaga takobinsa sama ya ce, waye zai bi bayana? Take Bagon da Badar suka ɗaga nasu takobin, suka kara a jikin takobin Nazmir. Cikin haɗin baki suka ce, muna tare da kai, komai wuya komai daɗi. Mutuwa kuwa mutuwa ce kaɗai za ta raba mu. Sa'ad da sauran baraden suka ga haka, sai su ma suka ɗaga nasu takubban suka yi ikirarin abin da su Bardil suka yi. Nan take jarumi Nazmir ya wuce gaba ya kama katanga ya haura. Bardil, Bagon, Luzaiya da sauran baraden suka yi daidai, suka yi yadda ya yi.
Sannan a hankali sai jarumi Najimar suka yi ta kutsa cikin gari suna masu laɓe-laɓe, su shiga nan su fita can, har suka sami nasarar shiga cikin ɗakin bauta inda Boka Sharmadu yake. Da shigarsu suka hau yin sanda da laɓe-laɓe suna abubuwa don su yi masa kwaf ɗaya. Sai da suka duba ko ina a cikin ɗakin bauta amma ko ƙuda ba su gani ba. Al'amarin da ya fusata su kenan kuma hankalinsu ya yi mummunan tashi. Ba zato ba tsammani kuma sai suka ji an bushe da dariya. Dariyar ta cika ɗakin bautar gaba ɗaya, babu daɗin ji. Cikin fushi da kakkausan murya. Cikin fushi da kakkausan murya jarumi Nazimar ya yi tsawa ya ce, "Ya kai baƙin la'ananne, in ka isa namiji ka fito fili mu yi gaba da gaba. Ai ba a san maza da ɓuya ba. Na rantse da darajar iyayena muddin za mu yi fito na fito. Sai na kai ka fushewa." Ko da kuma faɗin haka sai aka sake bushewa da dariya a lokaci guda. Kuma dariyar ta ɗauke sai ga Boka Sharmadu ya bayyana a tsakiyarsu. Jarumi Nazimar riƙe da wata isgar tsafi wadda aka yi ta da jelar zaki. Isgar tsafi yadda aka yi ta da jelar zaki. Boka Sharmadu ya kasance matashi ɗan kimanin shekara 37. Garzezan ƙato ne mai ƙirar sadaukai. Hannayensa biyu a cike suke da layu, a ƙugunsa akwai wani mugun burin tsafi. Idanunsa manya-manya ne kuma ƙwala-ƙwala ababen tsoro. Ba shi da gemu ko saje sai wani murtukeken gashin baki. Tamkar tsumma aka nannaɗa masa. Yana da ƙaton hanci mai faɗin ƙofofi. Bakinsa kuwa wangame ne cike da wargatsatstsun haƙora marasa kyan gani. Kai duk inda ake neman mummuna da an ga Boka Sharmadu an gama nema. Don shi ne ƙarshen muhawara. Sharmadu ya dubi jarumi Nazimar ya ce, "Ya kai samari, iya bakinka kada ƙuruciya ta ɗebe ka, ta jefa ka cikin bakin kura ka hallaka a banza. Ka yi sani cewa ni ne Boka Sharmadu. Shirye-shiryen da ya shirya, ka yi sani cewa ni ne Boka Sharmadu. Shirye-shiryen da na shirya tun masu neman shiri ba su farka daga bacci ba. Ni ne dodon mazan duniya kuma ni ne sa gudu maganin iya gudu. Ni ne ɗaya tamkar dubu." Da Zubair ya sake daka masa tsawa ya ce, "Ƙarya kake ƙaramin barde, yau ka haɗu da gwarzo ɗaya maganin gwarzaye dubu. Yau sai takobina ta sha jininka sannan ta je ta sha jinin mai gidanka. Wannan azzalumin sarkin wanda ya daɗe yana cutar da iyayenmu da sauran talakawa." Jin wannan batu sai Boka Sharmadu ya turɓune fuska. Nunin sai ƙaru. "Ni ne ɗaya tamkar dubu." Nazimu ya sake daka masa tsawa ya ce, "Ƙarya kake ƙaramin barde, yau ka haɗu da gwarzo ɗaya maganin gwarzaye dubu. Yau sai takobina ta sha jininka sannan ta je ta sha jinin mai gidanka. Wannan azzalumin sarkin wanda ya daɗe yana cutar da iyayenmu da sauran talakawa." Ko da jin wannan batu sai Boka Sharmadu ya turɓune fuska. Nuninsa ya ƙaru kamar an shaƙe alade. Kafin wani daga cikin su jarumi Nazimur ya wani yunƙuri, tuni Sharmadu ya nuna jarumi Nazimur da wannan iskar tsafi da ke hannunsa. Kawai sai wata irin iska mai ƙarfi ta ɗaga Nazimur sama ta rinƙa maka shi a jikin ginin ɗakin. Ko daga nan haka sai Bardil Baban da sauran barade suka ruga kan Boka Sharmadu da nufin gididdiba shi. Kawai sai ya juyo ya dube su, take wani haske ya fito daga cikin idanunsa ya buge su, duk suka ƙame suka zama gumaka. Sharmadu ya ci gaba da ƙyalƙyala dariya. Har a yanzu iskan nan bata daina gwada jarumi Nazimur ba a jikin ginin ɗakin. A wannan lokaci Gimbiya Luzaiya na daga gefe guda a tsaye, ita kaɗai tana ganin abin da ke faruwa. Ko da ta ga halin da Nazimur yake shiga, ya zama na kansa ya fashe, jini na zuba kuma ya ji raunuka a sassan jikinsa har ma hankalinsa ya fara gushewa. Sai hankalinta ya ɗagunzuma, ta san sa'ad da idanunta suka cika da ƙwalla ba. Ta fara kuka nan take ta tuna da lokacin jarumi Nazimur ya sallama rayuwarsa ya bi ta cikin ramin nan mai tsananin zurfi. Haka kuma ta tuna sa'ad da ya ceci rayuwarta sa'ad da kura ta kawo mata farmaki. Ta tuna da irin kulawar da ya yi mata yayin zamansa a cikin jeji. Nan take Gimbiya Luzaiya ta ji cewa duk duniya babu abin da take so sama da jarumi Nazimur. Cikin zafin nama ta daka tsalle ta darga a gadon bayan Boka Sharmadu. Ta ɗane wuyansa.
Kawai sai ta kama isgar tsafin da ke hannunsa ta matse ta. Ba zato ba tsammani sai ta ga Boka Sharmadu ya kurma iyo. Gaba ɗaya sassan jikinsa ya kama kakkarwa, ya hau layi kamar wanda ya shiga gida ya bugu. Ya hau layi kamar wanda ya sha giya ya bugu. Ba shiri ya ƙwala aljaninsa kira. Kawai sai Lizayya ta ji an fige ta daga kan wuyan Sharmadu an jefar da ita tamkar tsakuwa aka wurgar. Lizayya ta faɗi can gefe ɗaya sumammiya. Wani gabjejen aljani ya bayyana mai kama da guggun biri, jikinsa gaba ɗaya gashi ne mai kauri da tsini tamkar ƙayar bishiya, kuma ya kasance baƙi wulik, muninsa ya ninka na Boka Sharmadu sau 100. Boka Sharmadu ya miƙe tsaye da ƙyar yana tangaɗi, sannan ya dubi aljaninsa ya ce, ya kai Dumudilmus, na umarce ka da kwashe mu nan gaba ɗaya ka kai mu fadar sarki yanzu yanzu. Dumudilmus ya yi sujjada ga Boka Sharmadu ya ce, an gama sarkin bokaye. Kamar ƙifta ido ya kwashe su gaba ɗaya ya ɓace tare da su. Bai bayyana a ko'ina ba sai a fadar sarki Baril Bakus. Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa.